Juyin mulkin da aka yi a cikin daren 14 zuwa na 15 a watan Janairun shekarar 1966, Nzeogwu ya ja wata ƙungiyar sojoji daga sashen injiniyoyi da kuma bataliya ta uku. Suka je suka taru a hanyar Zaria, a daidai gurin da wani filin kiwon kaji mallakar kwamitin tabbatar da ci gaban Arewa. Daga nan zuwa gidan Firimiya bai fi mil 3 ba. A nan ne aka gaya wa kowa abin da zai yi. Akwai tabbacin cewa a cikin wannan runduna ta sojoji masu yunƙurin juyin mulki da akwai wani Saje Menjo Bahaushe da aka gaya mai shi aka ɗora wa alhakin kashe Sardauna. Sai ya ƙi yadda. Take a nan Nzeogwu ya sakar masa wuta da wata bindigarsa mai suna Ribalba. A nan gurin ne aka bar gawar domin su ma kuraye su samu abin kalaci. A tsakanin ƙarfe 1:30 zuwa ƙarfe 2 na dare, wannan ƙungiya masu yunƙurin juyin mulki wanda Nzeogwu yake jagoranta suka kai wa gidan Firimiya hari. A nan ne al'amari ya fara yin tsamari. 'Yan sanda da suke tsare da gidan Firimiya suka fara musayar wuta a tsakaninsu da waɗannan sojoji. A tsakanin wannan fafatawa ne aka kashe soja guda ɗaya. Har ila yau waɗannan 'yan sanda suka kunna jiniyar sanar da cewa Wannan jiniya ce ta tsorata sojoji suka watse barkatai.
lallai akwai hatsari.
Ba kai ba gindi, daman wannan harin sun kai ne domin jan hankali. Nan da nan sai suka harbe wannan jiniya ta daina aiki. Guri ya yamutse, an fara ɗauki ba daɗi. Baka jin komai sai rugugun bindiga mai barazanar kashe rayuka. Duk sun gama rikicewa a wannan lokaci na ɗauki ba daɗi ne sojoji suka samu nasarar kashe 'yan sanda guda uku. Hakan bai tsaya iya nan ba, domin sun jiwa wani soja mai suna Kadiri ciwo. To fa a nan ne gida ya ruɗe, lallai al'amari ya gama tsamari. Al'amarin Chukwuma Nzeogwu kuwa tuni ya ja wata tawaga ta rundunar sojoji ya nufi wajen gidan bayan Firimiya inda babu katanga sai waya. A nan ne ya tsitsinke wayar sai da ya samar da hanyar wucewa da shi da mutanensa. Shigar su gidan ke da wuya sai suka fara sanda yayin da suke haske-haske da wasu irin fitilu masu haske. Da isowar su Nzeogwu wajen ɗakin saukar baƙi, ma'ana wajen ɗakin saukar baƙin Firimiya, sai ya ja daga yana riƙe da wata igwa mai ruwa, sai ya sa bakin igwar ya sakarwa ƙofar wuta. Tartsatsin wutar ne ya ji wa Chukwuma Nzeogwu ciwo a wuyansa da hannunsa. Ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode.